Crypto Solutions, ‘'yan uwa, da fatan kowa yana nan lafiya, da fatan ana nan ana ta fafutuka. To, alhamdulillahi, a yau ma jaridunmu a yau mun fara ne da U-Today. U-Today dai ta wallafa cewa Bitcoin ta samu hauhawan farashi a sanadiyan wato karan wato kuɗin haraji da aka yi saboda a daƙile abun da ya shafi wato inflation a ƙasar America wanda Federal Reserve ta yi. Bacin nan mun shiga cikin wato Cointelegraph, wanda muka ɗauko muku bayanin da ake akan Steven Kokinos. Wato da dai an san Steven Kokinos a matsayin shine CEO na Algorand, amma yanzu CEO Steven Kokinos ya sauka, ya zama mai bada shawara ne ga wannan Algorand ɗin, a yayin da ya ba wani dama ya zama yana wato lura da abubuwan da ke tafe a wannan kamfani ɗin na Algorand. A bukatunmu na kama al'umma wato abubuwa sahihai ya sa muka ƙara tsunduma cikin bincike muga cewa shin wannan magana haka take ko ba haka ba. Hakan ya sa muka shiga Twitter na shi Steven Kokinos kuma muka kawo muku abin da za ku gani yanzu. Wannan shine tweet ɗinsa da ya yi, wanda ke cewa a yau shi yana gaya ma wato Algofirm cewa shi zai koma, zai fita daga cikin wannan CEO ɗin, ya ba ma wani CEO ɗin dama saboda ya samu a tallafa ma wannan ita Algorand ɗin ta kai ga gaci. Wannan kuma ya ƙara sa daga nan muka duba muga shin wannan bayanan da aka yi haka suke, kuma muka duba wasu gidan jaridu da dama, wanda a cikin gidan jaridun da muka duba mun fara duba wato gidan jaridan Decrypt. Wannan gidan jaridan Decrypt ɗin ta ƙara wallafa mana cewa Ethereum ta samu wato cin nasara dangane da abubuwan da take na forking wato ita Ethereum blockchain nata, wanda a yanzu haka an yi gwaji na 10, kuma wannan gwaji na 10 da aka yi an yi ta ba tare da samun wani matsala ba, wanda in aka gama wannan forking ɗin da ake so a yi na shi Ethereum blockchain ɗin nan, to za su samu sauƙin wato transaction fees da ya addabi mutane. Wannan ya sa muka ƙara shiga tsundum cikinta mu ga shin menene a wannan abubuwan suke magana kai, wanda ga su nan dai bayanai da dama wanda duk wanda yake so zai iya post kuma ya karanta ya gani. To, hakan kuma ya sa muka ƙara duba Decrypt, muka ga sun ƙara wallafa bayani na wato Federal Reserve wanda ta yi, wanda har ya sa Bitcoin ta tashi. Kuma haka again muka ƙara duba a still Decrypt ɗin sun ƙara wallafa magana na Algorand wanda CEO ya sauka ya ba mu wani CEO dama, wato Steven Kokinos kenan. Wannan yana nuna cewa wannan duk bayanan da muka muku wato haka suke, kuma a yanzu haka ake ciki a duniyar crypto. Sai da haka duk mutumin da ya ji daɗin wannan jaridan ya danna mana subscribe saboda samun irin su nan gaba. Mun gode.